Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Yanzu kuma da zan samu dama irin taka, da zan yi alfahari na yi abin kirki.
In dai abin kirki ne, za ka iya aikatawa duk inda kake kuma a kowane lokaci.
To ka bani dama na aikata hakan a kanka kuma a yanzu.
Na baka dama.
Saboda tsabar baƙin cikin abin da ta mu, kowa ya iya tafiya gida, amma ni a nan na kwana.
Ba ka ganin cewa ni ma kaina a nan na kwana? To me yasa? Duk saboda neman cikan buri. Kaga Jibrin, dukkan wannan abin da ya faru, ka ɗauke shi cewa ɗan ƙaramin kuskure ne, kuma ni da kaina zan gyara.
To amma ranke daɗe, ko da a ce kin gyara wannan kuskuren, kimata da darajata ba za ta taɓa dawowa idan Hajiya Nafisa ba. Wallahi na gama jin kunya.
So kake burinka ya cika? Ko kuma kima da daraja kake nema a gunta?
Ranke daɗe, idan har ba ni da wani kima a idanta, ta yaya burina zai cika?
Kaga Jibrin, kima da daraja suna samuwa ne a gurin wanda yake yin aikin Allah, kai kuma aikin Sara kake yi. Idan kaga burinka ya cika, sai dai idan babu Umar Hashim. Don haka ba kai ne ka rage kuɗin ba.
Ranke daɗe, ban gane abin da kike nufi ba.
Yi mana, a zahiri kai ne ka rage kuɗin, amma kuma a badili ba kai ne ka rage ba. Kuma dole ne ta yadda da haka.
Ranke daɗe, amma wannan alhakin ɗaukar kuɗin kan wa zai faɗa?
Kan mai tsautsayi mana, kuma wanda Sara ta ga dama. Kuma dole ne Nafisa ta yadda da haka.
Hutuna ya kusa ƙarewa. Amma kuma idan aka dawo da Umar Hashim yanzu, ai kaman an dawo da hannun agogo baya ne, Firdaus.
To ya muka iya, ranka ya daɗe? Kai dai ka ci gaba da hutunka kamar yadda na tura Jibril rami. Kuma ina mai tabbatar maka daga kujerar Umar Hashim sai ta Matawalle za ka hau kamar yadda ka buƙata.
To amma ta yaya za ki iya yin wannan aikin ke kaɗai?
Da farko baka yi tunanin cewa zan iya rushe Jibril ba. Amma shawara guda ɗaya na bashi, kuma ita ce ta jefa tsanarsa a zuciyar Hajiya Nafisa.
Babu shakka, na yadda kuma na gasgata ki. Amma zan so a ce wannan wainar da ni ake toya ta.
Yanzu Jibril ya rasa madafa idan ba Hajiya Sara ba. Ni kuma duk wata tufka da za ta yi domin ta dawo da martabarsa sai na warware ta. Amma muddin kana nan, na san zan iya ɗaukar wani haske daga gare ka. Musamman idan ya ga ka ƙi taɓuka wani abu akan matsalar da take faruwa da shi yanzu.
Ha, Firdausu, kin yi tunani mai kyau. Kuma zan nutsi na ga cewa menene abin da za a yi kafin hutuna ya ƙare.
Baka da damuwa yanzu.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ina zuwa?
Sannunku, barka dai. Kunci. Iro, ka san ni a nan na kwana.
Saboda me?
Zan je gida ne na canja kaya, ni ma zan dawo yanzu.
Kaji, Iro, ka san ni a nan na kwana. Makirci.
Wa ya dace, wa ya samu, Wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi.
Yanzu muka yi waya da MD. Ya ce min yana hanya da shi da PA sun kusan ƙarasa gidan su Umar Hashim.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu ranke daɗe, a jikin. Sannu ranke daɗe. Sannu ranke daɗe, ya jiki?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajjaji, ya jiki? To, Allah ya ƙara sauƙi.
Iro?
Ranke daɗe.
Mu ɗan je daga waje. Ina son magana da kai.
Ke kaɗai a gidan Matawalle.
Godiya nake, Iro.
Lafiya lau. Alhamdulillah. Lafiya lau. Alhamdulillah. Ranke daɗe. A yi leƙawa na yi. Ranke daɗe. Abin da nake so in miki tuni, ranke daɗe. Ku yi ƙoƙari, ku yi da gaske. Umar Hashim ya zo wajen nan nan da ƙarfe 4. Wallahi ranke ya daɗe. Saboda jiya da muka tafi a mota, ina jin mai girma Matawalle yanda yake kama sunan Umar Hashim, inda kika san carbi yake ji haka yake kama sunan Umar Hashim. Ku yi da gaske, ranke daɗe. Kin san ni duk abin da na je na kitsa miki.
Haka ne, Iro. Yanzu haka su MD sun tafi can inda yake don su tuwo mana da shi.
Masha Allah. Alhamdulillah. Kin san abubuwan sai ana yi ana dubawa, saboda wannan da kike ganin shi kaman gurgun nan na kowa yake ko nawa, shi yake zuga wannan koɗaɗɗen. Kuke ɗauka koɗaɗɗen nan yana wani abin arziki ba. Wannan koɗaɗɗen da ke ganin shi, wannan farin koɗaɗɗen da ke ganin shi zai bata muku aiki fa, ranke daɗe. To na baki lafiya, ranke daɗe. Mata a gidan Matawalle, ke kaɗai babu ƙari.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ranki daɗe sa. A ƙarfin jikin. Ana ƙara sauƙi.
MD, ya yake ciki?
Ranki ya daɗe, mun zo ni da PA mun samu Umar Hashim. Kuma mun bashi baki akan cewa ya haƙuri ya dawo ma'aikata. Amma ya ce ba zai dawo ba sai Hajiya Nafisa ta zo ta bashi haƙuri. Okay. Okay. Na san kana cikin mamakin abin da na faɗa, cewa ta zo da kanta ta baka haƙuri, bayan kai baka faɗa hakan ba.
To menene ya sa ka yi hakan? Bacin baka da yaƙinin ko da ta zo ba zan koma ba.
Ina da yaƙini akan cewa zaka koma bakin aikin Kamalan Umar.
Menene ya baka yaƙinin?
Ɗabi'un girma suna gidan girma.
Shi kuma ilimin addini shine yake koyar da mutuntaka da girmamawa. Duk wanda kaga yana ja da malinta, to wannan mutumin bai san menene addini ba. Muddin baka koma bakin aikinka ba, ya za ka yi da jama'ar da suka bar aiki domin su taimaki gaskiya?
Akwai waɗanda suke da iyalai, akwai kuma waɗanda da su iyayensu suka dogara. Idan baka koma aiki ba, a ina za su samu wannan gurbin da za su maye wannan aiki nasu a wannan lokaci?
Na yadda zan koma bakin aiki, amma dole sai da ka'idoji.
Ka faɗa dukkan ƙa'idar ka, za a cika maka.
Yanzu nan MD ya ƙara kira na.
Ina sauraron ki.
Ya gaya min sun haɗu da Umar Hashim, amma kuma sai da an samu wata matsala.
Wace irin matsala ce?
Umar Hashim ya gaya musu cewa ba zai zo ba har sai kin je kin taka da ƙafarki kin ba shi haƙuri.
Ni zan je na bashi haƙuri? Ashe da bai zo ba. Ki gaya wa MD ya gaya masa, in dai har sai na je na bashi haƙuri, ya jima bai zo ba.
Da alama kin manta halin da muke ciki a yanzu. Da alama kin manta menene yake shirin faruwa da mu.
Ko menene zai faru sai dai ya faru, amma ba zan iya zuwa na ba wani talaka wanda yake ƙasan iko na haƙuri ba. To idan na yi haka, ina izzata? Ai sai a min dariya.
Nafisa, yanzu ba wai ana maganan izza ba ne, ana maganan ceto rai da rayuwa ne. Dukkan da muke cikin gurin nan za mu iya rayuwa ba tare da Matawalle ba, amma ke kuma ba. Dakata Nafisa. Kada ki bari zuciyarki ta rinjayi dabararki. Ki yi amfani da iliminki a yanzu, ki sa izza a gefe. Idan kuma komai ya daidaita, sai ki ci gaba da izzarki.
Amma ba kya tunanin idan na aikata haka, izzata za ta faɗi a cikin idonsa?
Kin ga Nafisa, in dai akwai wata mace da za ta ɗaga izzarki bayan mahaifiyarki, to ni ce. Amma yanzu idan baki aikata haka ba, za ki rasa izzar da kike takama da ita. Za ki rasa ikon da kike da shi da farin jini da kwarjini a idon Matawalle. Maimakon ki na 'yan lele a wurinsa, yanzu kuma za ki koma bora. Kuma babu shakka zai dawo da Umar Hashim aiki kuma zai bashi mukaminki. Daga ƙarshe, kin san me zai faru da ke?
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Na yadda zan je na bashi haƙuri, amma fa ba zan duka masa ba.
Ashe dai za ki je ɗin.
Ai shi Umar bai ce ki duka masa ba, kai haƙuri ya ce ki bashi.
Zan iya canza kaya ko na tafi haka.
Gwanda ki canza kaya, amma kin san dai yamma tana farawa ne daga ƙarfe 4. Kuma gashi yanzu rana ta fara ɗagawa. Samira.
Amuran ke daɗe.
Dan zo ki dan buɗe jakan nan, ki zaɓo mata kaya mai kyau ta samu ta saka.
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Da kowannan, da ko mai blue ɗin nan sai ya fi mata kyau.
Kamfa Modern English Center ta yi fice wajen koyar da gangariyar Turanci. Yi amfani da wannan damar domin koyon Turanci daga farko ko bunƙasa Turancinka. Yanzu dai Kamfa Modern English Center ta buɗe registration na ajin mutum ɗaya, ajin mutum 10, ajin mutum 25 ko kuwa ajin mutane da yawa. Muna karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi da safe ko da yamma, a ranakun Alhamis da Juma'a ko Litinin da Talata da Laraba kuwa da daddare. Ofishinmu na nan a Kabuga, Jambulo Daura da Postgate. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi 09077743003. Sanarwa daga Anas Aminu Kamfa, Darakta.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. اللهم صل على من ناداهم وله في ليلة المعراج ودن مني يا أبو القاسم لست عندي كموسى ولا إبراهيم صلاة وسلاما دائما بدوام ملك الله. Amma بعد, duba da karatunmu da muka yi na alwala, sai muka lura cewa ya fi kyau ko ya fi tsarki kafin mu ɗora a karatun alwala mu koma baya mu yi ta jadidi, mu tuna wa junanmu tsarki, domin alwala ba ta tabbata sai da tsarki, sannan kuma ita sallah ba ta yiwuwa sai da alwala. Malamin Izziya ya tanadi ladabai guda 11 ga duk mutumin da ya yi niyyar zai shiga bayan gida ko inda najasa take, domin yin fitsari ko don yin bayan gida ko don wankan janaba. To yanzu ba wankan janaban za mu yi ba, abin da ya shafi fitsari da bayan gida, abin da shari'a ta tanada wanda mutum zai yi ya zauna lafiya a duniyarsa, ya zauna lafiya a lahirarsa. Da farko, duk mutumin da zai shiga inda najasa take ko inda banɗaki yake, a ƙofar banɗakinsa, ko da wannan banɗakin mai cikin ɗaki ne, sai ya tsaya cak, sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubisi wal khaba'is. Ubangiji, ina neman tsari gare ka daga aljanu maza da aljanu mata. Sai ya ɗaga ƙafarsa ta hagu sai ya saka a cikin banɗaki. Kada yana faɗar a'udhu bikan yana sa ƙafar, ana ji? Kada yana faɗar a'udhu bikan yana sa ƙafar, kowace irin matsala za ta iya samun sa. Sai ya tsaya tukuna, sai ya faɗi wannan kalmar, sannan sai ya ɗau ƙafarsa ta hagu, sai ya zama ita ce ta fara shiga mori il'aza, dan ba ambatan sunan Allah kuma a ciki. Idan ya shiga, bar mu fara. Idan fitsari zai, akwai wando irin na zamani mai kama jiki, akwai siket irin na mata na zamani mai kama jiki. To idan mutum ya shiga da siket ko ya shiga da wando ban ɗaki zai yi fitsari ko bayan gida, sallarsa ba za ta taɓa yin daidai ba in bai zare kafar wandonsa ɗaya daga jikinsa ba. Idan ba ta cire siket ɗin daga jikinta ba, to idan ta yi wannan tsarkin kowane iri ne, in ta yi sallah dubu babu, in yi sallah dubu bai ba. Dan sallah ba alwala ba ta yiwuwa sai da tsarki, sallah ba ta yiwuwa sai da alwala. Idan ya cire kafar wandonsa da wannan wandon irin na zamani, idan kuma ba shi ne a jikinsa ba, sai ya kwance mazagin wandonsa. Kada kuma da saman ya zare wandon haka ya zama ya yi tsirara. A'a, zai kama wandon ko za ta kama zanin ko zai kama siket ɗin, za ta kama siket ɗin da ke nufi, yana yin ƙasa ko tana yin ƙasa, tana jawowa ko yana jawowa, ta inda a ban ɗakin babu yadda za a yi al'aurarsa ta fito, sai ya je ƙasa. An gane?
Sannan in ya je ƙasan sai ya ɗan karkata haka, ya ba da ƙarfinsa na nan ɓangarensa na hagu, wannan ƙafar tasa ta dama ya zama kawai haka ta yi, ba a kanta ike ba, saboda mafita fitsari da mafita bayan gida daga dama suke suka yi hagu. Da ya yi haka ya danne ta hagu, to bai gama ba. Su kuma malaman fiƙihu sun ce al-istibra'u minan najasati wa huwa al-istifragu minan najasati. Idan kana son ka zama kayi tsafta, kayi tsarki na najasa, to sai in ka gama. Da zarar ka danne wannan jijiyar da muka faɗa da wannan wandon naka, shikenan. Da zarar kin danne wannan jijiyar da wannan siket ɗin naki, shikenan. Kina miƙiya tsaye ko kana miƙiya tsaye, kawai fitsarin ne zai biyo baya. To saboda haka nan an ba shi dama, wannan sharar musulunci ce ta faɗa haka za a yi. Saboda haka idan an yi hakan, to mu ɗauka fitsari ake, kada mutum ya sa hannunsa na dama ya riƙe alƙalaminsa. An fahimta? Hannun hagu zai sa. Hannun hagun nan idan fitsarin ya gama fita, sai ya saka alƙalamin nasa akan wannan, shi ne ake kira asababa, tsakanin wannan shi ake kira al-ibhama, babban ɗan yatsa. Sai ya zama alƙalamin yana nan, sai ya matso daga nan jikin 'ya'yan marenansa, ko sai ya matso matso, sai ya zo kan alƙalaminsa. Ana gani? Amma tatsowar a hankali, shi ake kira huwa saltu wannata. Sai ya matso, sai ya karkaɗe hakan, sai ya yi sau uku. Mace, ana gani? Da kanan ɗinta, cibiyarta nan shine kwarin cibiyarta, nan shine ƙarƙashin cibiyarta. Ana gani? Wannan ɗan yatsan nata za ta yi haka da shi har zuwa ƙasanta. Idan ta yi haka, to ta matso duk ragowar fitsarin da yake a jikinta wanda bai fita ba. Ana ganewa? Akwai marhala ta mutumin da ko ya tatse sau uku baya tatsuwa.
Izzata ita ce izza, izzata ita ce izza.
Izzar so gaskiya da ƙarya za a warware ko ba so, gaskiya ba za ya faɗi ba. Izzar so.
Izzar so gaskiya da ƙarya ba su yin gamo, ko ba so mai gaskiya ba za ya faɗi ba. Izzar so. Izzata ita ce izza, izzata ita ce izza.
Izzar so gaskiya da ƙarya za a warware ko ba so, gaskiya ba za ya faɗi ba. Izzar so.
Izzar so gaskiya da ƙarya ba su yin gamo,
Da Allah malam, dan kaga muna buƙatar ka a wannan lokaci shine zaka jawo ni wannan banzan ƙauyen? To gani na zo, me zan yi maka?
Amma ban taɓa sanin wannan matar kwarkwar bace sai yau.
Kai? Ni kake cewa kwarkwar?
To da mece ce idan ba kwarkwar ba? Ai duk mutumin da ba shi da kan gado da shi da kwarkwar duk ɗaya suke. Kinga, muddin ki ƙara zagin wannan ƙauyen, to ba zan yi abin da yake da buƙata ba. Ai dama haka al'amarin Allah yake. Duk abin da kake rainawa, to wata ran sai ya fi ƙarfin ka. Bai kika ɗauka ne? Ban san dalilin zuwan ki ba ko? To bari ki jin ga miki. Muddin baki duka a gabana ba, kika taɓa ƙasar wannan garin da kika raina ba, to ba zan je asibiti kamar yadda kuka buƙata ba.
Malam Umar.
IMD. Duk wani baki da zaka bani ba zai taɓa canja niyyata akan abin da nake so ta aikata yanzu ba. Babban matsala kawai shine ka gaya mata ta duka akan ƙasan ƙafata. Amma ni ban ce ki goge min takalmina ba. Ƙasar wurin kawai nake so ki dafa.
Ranki ya daɗe, kin fa san halin da ake ciki. Muddin baki haka ba za ki rasa ikonki da kuma muƙaminki. Saboda haka ki abin da ya ce.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa.
Ya naga kamar alamun kasala a tare da ke?
Wallahi na rasa abin da yake damuna.
To. Ina zuwa, na san matsalar ki.
Rizoli? Rizoli Cafe.
Rizoli Cafe.
Rizoli Cafe, ɗanɗano mai daɗi da sanya annashuwa. Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Na daɗe da ƙure ƙaramin tunaninta.
Ba zan taɓa barin Nabila ta sha iska ba akan mutumin da ya riga da ya mutu. Bai mutu ba.
Kana ina ne, Habib?
Idan wani abu ya same ki, sai na tsine ma Habib. Kuma tsinuwa na sai ta bi shi har cikin kabarinsa. Ba kuma zai kwanta lafiya ba.
Ruhin Mijina.
Sai na kama shi.
Na san haka, ASP.
Tana da sa'a.
Ban gane ba, ASP.
Nabila ce ta kashe Habib da kanta.
Akan me Nabila za ta kashe mijinta?
Kai ma kana cikin zare.
Wani dalili ne zai sa na kashe Habib?
Kowa ma zai iya kashe Habib.
Hakan yana nufin hadda kai kenan.
Hadda ni.
Harkashi tsafi gaskiyar me shi yadda da kai kuma riba ce. Ruhin Mijina.
Wai me yasa kake so ka ringa dawa da hannun agogo baya ne?
Ina da hujjoji da yawa.
Ya za na kai shi da hannuna?
Za ka iya kashe Habib.
Wannan ai hauka ne.
Damusa ce ni, ban san sabo ba.
Sai na tabbatar mata da cewa ta yi kuskure.
Ba shi zai dawo da Habib duniya ba.
Ni ne fa.
Na sani sarai.
Dole ne ka koyi shiru.
Tabbas za mu haɗu da ita.
Ruhin Mijina. Labarin mashirin shirin Baban Gida Kahutu, tsara labari Abba Harara, mataimakin mai shiryawa Musa Adam Ramos, shiryawa Isa Bawa Doro. Ruhin Mijina.
Me yasa ka zo neman aurenta?
Alkhairi ne a zuciyata.
Kana da hannu a cikin mutuwar Habib.
Me yasa zan kashe Habib?
Saboda Nabila.
Da so na zo.
Ya mutu ka zo da batun aure.
Gaskiya ban yarda da gurin nan ba.
Ba zan raga miki ba wallahi. Sunana ASP Babangida Kahutu.
ASP, me haɗin ka da Jabir?
Sanadi.
Kai ka isa lafiya ta kawo ni wurinka?
Ni nema.
Wallahi sai in ji kamar ɗauki wuka in daɓa maka. A duk lokacin da ka bani damar kashe mutum guda a duniya, kar ka manta kai ne.
Ba da umarni Aminu S. Bono.
Ba za mu taɓa barin ka ba. Barin irin ku a doron ƙasa hatsari ne.
Wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare a tashar Ruhin Mijina. Sai ku yi subscribing ku danna ƙararrawa, da zarar mun saki sabon shiri sai ku sha kallo. Albishirin ku jama'a masu kallon YouTube channel ɗinmu mai suna Fresh Filload, ga wata dama ta musamman domin ku muka tsara kuma muka shirya domin fahimtar da ku da kuma ilmantar da ku yadda ake samun tasarrufi, wato sirrin fina-finan duniya, yadda ake shirya wato irin shiri na VFX, samar da color grade, da kuma yadda ake tsallan baɗake. Haka zalika hira da jarumawan Kannywood, musamman mata da maza, da kuma masu bada umarni har da ma masu shiryawa. Ku bibiye mu a channel ɗinmu mai suna Fresh Filload domin ganin yadda ake wannan shirye-shirye kai tsaye daga shafukan wato duniya ta Turawa, inda muka zakulo muku yadda ake mai da mutum tsakanin mita 1 zuwa mita 100, da yadda kuma ake harba bindiga tamkar da gaske. Tsarin VFX musamman ne na daban, wanda tsari ne na zamani wanda aka zo da shi, yadda zaka ga yadda ake shiri tamkar da gaske ake faruwa da shi. Tsarin VFX yana nan, shine muka yi malasa kabi da suna sirrin fina-finai wato na duniya. Haka zalika a tashar mu ta Fresh Filload, a nan ne kadai zaka iya ganin yadda ake hira da jarumawan masana'antar Kannywood, manya-manya da ƙanana, har da ma masu tasowa. Ku yi subscribing ku danna ƙararrawa domin ganin yadda sirrin yake kai tsaye.
Baki ɗau ma'aikatan mu da daraja ba.
Tana shiga gona ta.
Me yasa ne?
Za ka kau da kunnenka.
A matsayinki na matar aure.
Me kike tunkawa da shi ne?
Ku ji tsoron Allah.
Kina ɓata mana suna.
Kai abin da za ka yi, su ma wani ka bar shi na.
Ma'aikaciya.
Ni fa da rigar zaɓe nake da ma'aikaciya.
Ya saki riƙe yana abin da babu shi a ma'aikatar mu?
Kawai ka sa a kore ta.
Kuma a yau ɗin nan.
Idan akwai kuɗi akwai kaya mana.
Kaya iya kaya.
Ka kama mana hotel mana.
Kai jama'a.
Ma'aikaciya. Turka-turkar aikinta da kuma ganin cewar ita tudun na tsirarta, ta ina ne za ta ƙyale mijinta kuma ta bibi jama'ar waje, sai dai kash, a wajen neman gira akan rasa ido. Ta ina ne inda aka tsinci haƙori kuma a ce za a saka shi a baki, ba shi wa haka nan, sai dai neman sanin tsirar shine zai kai ta ga halaka. Ma'aikaciya.
Mu bari sai kowa ya tashi daga aiki.
Kuma kaga mutunci na fa ya gangaro.
Wannan dan a jaraba ta.
Wai ke me kike nufi ne?
Baka da imani ne?
Ko ki zaman aure ko kuma ki zaman ofis.
Ciwon ƴa mace na ƴa mace.
Ma'aikaciya.
Ni abin da zai same ki shine bana so.
Ni zan je in gwada ta in ga har iya tsawonta.
Wani ya sa kafa mana.
Goyon baya da kika bani.
Ni fa da rigar zaɓe nake da ma'aikaciya.
Wannan wani irin abu ne?
Wai me ke faruwa ne?
Shakwa-shakwa da kuma tashi hankalin cikin wannan shiri kadai zai fayyace maka lalacewar yadda mata suke barin auren su sakaka, ta ina ne inda za a gano kuma ta ina ne inda za a hau, menene sakayyar abin. Ma'aikaciya.
Amma baby, tunda na ce na samu lafiya ai sai na fi.
Shine kuma aka fara ta kanki.
Mu je mu yi abin da ya kawo mu.
Lashira za a cuta.
Ni kin ga tafiya.
Ashe zargin mu kike yi ba mu sani ba.
Ma'aikaciya. Mashirin wannan shirin Mas'ud Rabi'u. Ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Mafarkin So TV. A nan ne kadai za mu riƙa saka muku shi duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Ma'aikaciya.
Hanyar da ta haɗa ni da kai ita ta haɗa ni da shi.
Ashe haka kika koma?
Dama can a haka nake.
Wato ba za ki daina ba kenan DJ.
Babu yanda za a yi ka canza ni.
Wanda ya bada umarni Musa Adam Ramos.
Saboda ba za ki iya yin abin da ma'aikaciya take min ba.
Gaskiya ne, ba zan iya ba.
Kina mu'amala da Dr. Salim a bayan fage ban sani ba.
Sai ka jira ranar girkin ka ta zo.
Sai ki canja wanda kika ga yafi miki.
Haka tunanin wani zai iya zuwa ya gan mu?
Ma'aikaciya.
Rarara Multimedia ke gabatar muku da wani fasihi kuma matashin mawaƙi mai tasowa mai suna
Suleiman Andos ne.
Suleiman Andos ya zo muku da wani sabon salon nau'in waƙoƙi.
Rausaya na gani, kin zamo ƙarshen zance, ƙara so su gani, jama'a su dinga kwatance.
Akwai Samini Fotanki.
Ko da yaushe ba nan ina tunatuni, ki taimaka min, ki kyala batun wani. Tunanina soyayya, baccina soyayya, mafarkina soyayya, kin sace tunanina.
Diyar Hausawa, farar mace, cin fuska da dai sauransu. Kuɗan ji ɗanɗano jiran rabo ga wata waƙa mai taken Mai Ɗan Kwali.
Zo mu rausaya, a'a a'a, soyayya, zo mu zagaya tawa duniya, zo mu rausaya soyayya, zo mu zagaya tawa duniya, ke mai ɗan kwali.
Wannan kundi mai suna Mai Ɗan Kwali ya ƙunshi waƙoƙi guda 18, wato audio album. Za a saki wannan kundin waƙoƙi mai suna Mai Ɗan Kwali ranar 15 ga watan uku, shekara ta 2021.
Nasara samun yardar ka ne, ƙauna ta bi jiki. In na kasance kullum tare da kai, raina zai yi fari.
Wani bidar wani ya rabe ki ya samu gata, ke ɗaya ce kwal a ruhi na, zan kira ki da sunana.
Wanda ya ɗauki nauyin wannan kundi, Dauda Adamu Abdullahi Kahutu, Rarara. Sannan kuma masu kallo da saurare, bidiyon wannan waƙoƙi na Mai Ɗan Kwali za su dinga zuwar muku duk sati 2 waƙa ɗaya ɗaya bayan ɗaya a YouTube channel mai suna Sulaiman Andos TV. Ku danna subscribe sai ku taɓa ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon na Mai Ɗan Kwali da zarar mun ɗora.
Domin neman ƙarin bayani ko kuma magana da wannan mawaƙin kai tsaye, za ku iya tuntuɓar wannan lamba kamar haka: 08139000501. Ku tuna da sunan mawaƙin Suleiman Andos.
Ina a raye saboda ke ne, zama annurin zuciya. Kin bani so, ni ma na baki, da mu ji daɗin duniya.
Ni ma ina a raye saboda kai ne, ka zama haske.
Makashinka.
Ina ne
Na gode, Umaima. Ban da lokacinka, kuma ina so ka sa a ranka cewa yanzu alaƙa ta da kai tamkar alaƙar jirgin da ke sama ne da kifin da ke cikin ruwa.
Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba je ba. Gishiri jiran kamiya tashin hankali.
Hakika ina cikin damuwa. Ban gane abin da kake nufi ba.
Nasir, Salima ta guje ni.
Biyan bashi a soyayya tamkar da sai da akuyar sirka ne. Tarniki da cakwakiya, tashin hankali da a cikin soyayyarsu. A ina za a kare kuma ya za a yi a ɗebo ta? Shin ana tafiyar ko ku tafiyar aka tsaya da ita? Makashinka.
Salima kuma.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka.
Kinga, dan Allah ki saurare ni, ki bani lokaci, ki tsaya mu yi magana.
Me za ka gaya min? Ba ka da abin da za ka gaya min, kada kuma ka ƙara kiran wayata nan gaba.
In kika bar ni zana wahalta.
Sara da sassaka baya hana gamji tofo, mai ita kadai ka iya gwagwarmayar jiki. Rarara Multimedia Nigeria Limited suka kawo muku wani kasatar shiri na YouTube channel Makashinka.
Kai ma ka cire ta kawai.
Gaskiya ne, hakan na gani ma zai fiye mai.
I love you too.
Ita ba mamaki akwai wanda ta samu.
Yanzu sai Salima ta so wani?
Ƙwarai kuwa.
Nazir, ka ku san me kake faɗa?
So mai sa ka yi kokawa, wata ranka yau darawa, shi lakabinsa sai ka kuka.
Irin yadda kike nuna al'amin su.
Kanku ake jike da shi, kin ga tafiya.
Salima, Salima.
Labari Usaini M Pizza Kahutu, tsara labari Musa Ibrahim Kyaure, mashirin shirin Usaini M Pizza Kahutu, mai bada umarni Rufa'i B Ahmad. Makashinka. Wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mu ta Gida View TV.
Bullalo, bullalo. Bullalo. Masoyin gina ala.
Masoyina Ada, ina zuwa.
Wallahi Ada nake nema. Ada. Tabbas.
To aini din ma Adan take nema.
Hayya.
Kurtu, yassa, kofur, yassa. Wannan garin ba bacci muka zo ba.
Kamo shi nan, kamo shi nan.
Ai, ai, ai. Kai gajiya.
Kurman So.
Ke sani ada na min talolo. An buga an ban mu ikon Allah.
Kai, don ubanka, ka rabu da ita aka ce.
Ina ada? Ina ada nace? Ina ada? Ada, ada.
Yana nan, yana nan.
Kurman So.
Bala yana neman ka.
Kai yake nema.
Ni? Don yana ina.
A to ya sani. To ka je ka gani.
A love story between two enemies that make diversion of origin. Kurman So.
Ya kamata ka cire yaran nan daga cikin gabar da muke da kai.
Ina taɓa ganin masifa irin wannan? In ban kika ce Allah ba ya suna, oni zan waɗa.
In ba kai ba sai rijiya.
Ke! Ba wanne yake so na Allah da bin talauci.
Kurman So. Idan ka ji ana sato kasa katsi ta afku ba cinya ba kafar baya.
Ina son ka sosai wallahi. Ni da kai mutu ka raba.
Mutuwa, mutuwa. A mutuwa ba yanzu ba, yau wata rana.
Na ce mutuwa za ta raba, shi yasa nake son ka.
Kurman So.
Ai fitalolo ba ƙaramin son ka nake. To da abin da ke ji da shi, ki je ki turo mai rama min ki.
Tabɗijan, wallahi sai ku ka ga mai rama min.
Kurman So. Mashirin shirin Isa Ayaki.
Da ke ta san rai na ragargaza ta in karya ta.
Mu ba za ka dinga kana mana rai hankali ba, mu za ka warware.
Ba haka ya kamata ba.
Ɗaukar nauyi Malam Wikid Zaitawa.
Sai da aka nuna Allah ne, sannan yaran nan suka damfara ne da ƙasa.
Mataimakin mashirin shirin Gambo Gwammaja. Ba da umarni Aminu Arrahu 747. Sai dinga zuwa muku ne a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Kurman So.
As fate would have it, he gets lost in the dark woods with no supplies, struggling to deal with nature, beasts, and storms. That was a time when he lost everything. He lost his arrogance and pride, the mother of all arrogance.
Ya za ka shigo man da gudu haka wurin sana'a da gudu haka?
Can na jiyo da kunne na kusa da mu tashin bindiga ratatata sama da ƙasa. Ga ma 'yan ta'adda ne, ni na jiyo da kunne na.
But Arifin Productions returns with a mind-blowing political story. Rayuwar Shugabanni.
Ku tattara su ku kai mun su.
Ubangiji Allah ya taimake mu ya kawo mana ƙarshen waɗannan azzalumai.
Kai baka da hankali ne?
Rayuwar Shugabanni. At the other side, the country is getting dangerously crowded with crazy people, terrorists, bandits, killers, armed robbers, kidnappers aimed at sabotaging the efforts of the government at the expense of their paymasters. Rayuwar Shugabanni.
To ba ku kuka zaɓa mana wannan tsinanniyar gwamnatin ba? Kai, ai abin da ma za a yi yafi hakan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta mu ta ƙare.
Taka bata ƙare ba. Ka gane? Wani wanda ya ƙara magana a cikin ku zan aika shi kiyama. Ai na riga na mai da ku kadara ta. Sai dai in dinga ɗaukowa kawai ana bani kuɗi ina cusawa a cikin aljihuna.
Wannan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Producer Kano Daɗin Kowa. Screenplay Kano Daɗin Kowa.
An shiga wani gari an suma an ji an ci zarafinsa abin da aka samu.
Directed by Lawal Sa'idu Washasha.
Abinda daɗi yake mai ya kyauta kenan. Yanzu fa a waje fa yasa wai na durƙusa wa talaka na ba su haƙuri.
Rayuwar Shugabanni. Don't miss it.
Prince Production.
Amshi kalaman zuciya, ke kaɗai zan yi wa mai suna karki min Izzar So kin jiya.
Amshi kalaman zuciya, kai kaɗai zan yi wa mai suna karkamin Izzar So kajiya.
Assalamu alaikum ma'abota kallon shahararren shirinmu mai suna Izzar So. A da farko dai suna na Sadiq Khalifa SK Wailari, wato mawaƙin da ya rera muku wannan shahararren waƙa da kuka ji mai taken Izzar So. Ni mawaƙi ne ta fanni daban-daban kamar waƙar aure, waƙar biki, waƙar siyasa da ma sauransu. Sannan kuma muna muku albishir da cewa za mu sakar muku wannan waƙa mai taken Izzar So a ranar Lahadi mai zuwa in Allah ya kai mu da ƙarfe 8 daidai. Sannan kuma ga masu so su bibiye mu, za su iya bibiyan mu akan lamba kamar haka: 07067628440, ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Instagram mai suna Khalifa SK Wailari. Sannan kuma kar ku manta da YouTube channel ɗin da za mu sakar muku wannan waƙa shine Khalifa SK Wailari. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.
Banda kamar kyashe a cikin ruhina. Eh, banda kamar kyashe a cikin ruhina.
Ni ma banda kamar kashe a cikin ruhina. Rike ka alkinta, kalmar da zan yi ba zance. Ga zuciya na ta yin muradi, ido yana kifice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya ‘yan uwana masoya, ina yi muku gaisuwa da fatan alkhairi a madadin abokina kuma aminina, wato Shehu MP. Da wannan ne nake gabatar muku da sabon kundin albam ɗinsa wanda aka yi masa laƙabi da suna Kausar.
Kin sace kalbina, kin sani ba na ganewa. Cikar muradi idan da ƙauna a samu dacewa, Kausar.
Albam ɗin Kausar ya ƙunshi daɗaɗɗen waƙoƙi masu faɗakarwa, nishaɗantarwa, kama da wa'azantarwa.
Gaskiya na da ɗaci, mai so bai san habaici, masafarta wasa yi dan bai san kawaici. Ka faɗa min zantukan so na samu bacci, ɗanɗanon so zuma ta ƙauna ba ta da barci.
Zama ginshiki na rai, jigon rayuwata, ni da ki bar ni gara ma na wuce makabarta.
Mawaƙin naku ya ɓata hankalin dare da nazari don ganin ya kawo muku abin da zai gamsar da ku ta kowane fanni.
So sinadari ne maganin da ke cire duka gajiya. So yana ƙara lafiya mai kawar da dukkanin kunci.
Allah ya miki albarka.
Kai ma Allah ya baka albarka.
Kar ka sake, kar ki sake, ku yi gaggawar mallakan naku albam ɗin Kausar na gani da ji.
Kai ne na nuni, ka hau mizani, ban so ka bar ni. Dan ba na san faɗuwa muddin ba soyayya. Kai ne ka zamo mun mahaɗi mun haske alƙarya. Aure na da kai ne cikon buri, tuntuni na hau hanya.
Za ku iya samun sa a channel ɗin YouTube wanda aka yi wa laƙabi da suna Shehu MP. Don neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka: 07036558186. Fatan alkhairi a gare ku masoya.